Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Duniyar Hausa Novels. A sha sauraro lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Matar Sarki, kashi na 7. Wanda marubuciya Hadiza Bara'u Gidan Iko ta rubuta muke kama shi a wannan channel na YouTube mai suna Nishaɗi Zalla TV. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Alawiya ta yi murmushi domin ta gano manufarta kuma magana ta faɗa, sai dai bata magantu ba. Kilishi ta sake murmushi ta dubi mai martaba wanda shi ma murmushin yake yi. Sannan ya dubi Alawiya ya ce, ban ji abin da kika ce baki. Ta dube shi ta ce, to me zan ce ni? Ai gaskiya ta faɗa, duk da ita ma zumar akwai tsohuwa akwai sabuwa. Wata harara Falmata ta auna mata a fakaice. Kilishi ta tsinka shirin da cewa, Allah ya sa dai wata kyauta ce za a yi mana, dan ni dai jakata ta yi ƙasa sosai. Ya dube ta, kuma har jakar taki ta yi ƙasa amma baki magana ba, to ai ka sani ni ban iya bani bani ba, saboda babu mai jurar yau da gobe fa sai Allah. Haka ne, tuno kike buƙata wanda za a ba yana da zaɓi ne? Ta ce eh, ba ni da zaɓi. Ai duk yadda suka samu shi kenan. Ya murmushi ya ce, shi yasa kike kashe ni, saboda ba ki da zaɓi sai in yi miki abin da ya zarta zaɓin ba tare da na farga ba. Ta godiya nake, Allah ya ja da zamanin sarki na Gimbiya Falmata da Alawiya da kuma Maimunatu. Kilishi ko ke kin bar wa ƙannan naki kenan. Ta ce ni na soma, sai dai ai babba ya ja girmansa ko? Haka ne, ai na ɗauka Kilishi ta daina yayin Abdulrahman ne. Ta ce ni na isa. Ya dubi Falmata ya ce, Gimbiya ke ma take jakar ta yi ƙasa ko ba ta buƙatar ɗauki? Ta ce Allah ya ja da zamaninka, ai kogi bai ƙi daɗi ba kuma ƙari bai ƙin daɗi. Haka ne, ke ma dai kina buƙata kenan. Ta ce eh, saboda cikar kogi baya hana mashi karɓa don ya tumbatsa. Ya ce to shi kenan, bari in ji ta bakin ƙanwar taku. Mai ruwa ita ta jakar sai na taya ta ɗauka. Ya faɗa yana murmushi yana duban Alawiya. Ta dago tana duban shi da murmushi, to ni a ranka ya daɗe. Ya ce ke matar sarki mana. Ta yi murmushi, to ni wannan ma kaɗai ya ishe ni, godiya nake. Ya dube su ya ce kun ga zance na ya tabbata ko? Kilishi ce ta ce ai kwa dai. Ita kwa Falmata bata tanka ba. Ya dube su tare da yin gyaran murya alamar an gama babin zolaya. Za a shiga abin da ya sa ya tara su. Don haka kowace ta baza kunnuwa kamar zomo ya samu salat. Ya soma da cewa na kira ku ne dama don sanar da ku gobe idan Allah ya kai mu. Zan isa Ingila fadar sarauniya. Ina ce dama na sanar da ku tafiyar. Kilishi ta amsa da iyaka ne, sai dai kai da wa za ku yi tafiyar? Ya dubi su Falmata da Alawiya ya ɗan jim kaɗan ya ce zan tafi da duk wadda ranar ta kama a cikin girkinta. Falmata ta ɗauke kanta saboda jiya ta karɓi girki wurin Kilishi, ta juye yau ma ita ce mai yi, a gobe ne za ta baiwa Alawiya kenan. Kenan dai tafiyan nan da Alawiya za a keta hazo kenan, sai dai fa ba yarda za ta yi ba, a sai dai ya tafi da su gaba ɗaya don ba za ta yarda ‘yar bafade ta raina ta ba. Ya duba Alawiya ya ce ai gobe ne za ki karɓi aiki ko? Ta amsa da eh. Ya ce to sai ki soma shiri. Zan Falmata ta miƙe ba tare da ya sallame ta ba ta yi ficewarta. Su duka suka bi ta da kallo. Ya yi shiru kafin ya ce wani abu, duk ya san halin Falmata da shegen kishi. Shi yasa ya zaɓi yin adalci ta hanyar Wadda ke da aiki da ita za a je. To amma gashi ya kula hukuncin bai mata daɗi ba. Don haka sai ya ji in dai tafiyar ta zo da matsala, to sai ya fasa tafiya da kowa. To amma ita kuma Alawiyar za ta gano ya bi bayan Falmata ne, tunda ta nuna ba ta ra'ayin ya je da ita. Kai abin da ya gaba ɗaya gaba kora baya da masa. Wato shi dai namiji mai mata sama da guda a tsakiya yake. Baya kuma fita a wajen kowace, duk inda aka juya shi ne mai laifi. Ko da kuwa adalci ne burin shi. Zan koma cikin fadar Kilishi, ni ma dai yaya zan barki a nan, cewar Alawiya suka miƙe a tare suka fito. Bai sake bi ta kan kowa ba dan ya yanke hukuncin tafiya. Shi da Waziri Zayyana in ya so bai ɓata wata rai, bari har abu ya zamo wani abu daban. Ya zaro shi ya kira Waziri Zayyan ya ce ya zo, yana son ganin shi. Da zama Waziri Zayyan ya iso. Sarki Abdulrahman ya faɗa mishi yana so ya yi mishi rakiya zuwa Ingila. Maimakon Waziri Zayyana ya yi murna, sai ya samu kanshi da baƙin ciki. Ba don komai ba sanda sai dan aikin boka da yake so ya soma bayan tafiyar sarkin. Saboda ya yi imanin babu yadda za a yi ya iya yin kwana 7 ba tare da ya yi magana ba in dai sarki na nan. Domin ko dole ya zo fada, in kwa ba zai zo ba, to sarki zai aika a ga ko lafiya bai fito ba. Babu kuma damar ya ce ba zai yi magana ba. Amma idan sarki ya tafi, sai ya samu zarafin gabatar da aikin shi hankali kwance, babu mai matsa mishi. Sai dai gashi sarkin zai watsa mishi shiri, gashi kuma babu damar ƙin amsa gayyatar sarkin. Bisa tilas ya amsa da "Allah ya baka nasara, yaushe ne tafiyar?" Ya ce gobe idan Allah ya so. Ya ce to Allah ya kai mu da rai da lafiya. Sarki ya amsa da amin. Ya tashi jiki ya sanya ya bar gidan sarauta ba don ya so ba. Washe gari jirgi ya ɗebe su sai fadar sarauniyar Ingila a masarauta. Ko bai fada mata ba, ta san babu inda ya kai yaran sai wajen mahaifiyar shi bayan sun koma gida. Tana so ta yi mishi magana akan a dawo mata da yaran Badija da ke da wata 5 a duniya, ko Mahmud da ke shekara 1.5, tana buƙatar ta gan shi a kusa da ita. To sai dai tana shakkar yi mishi magana, musamman da ta tuno takun sakar da ke tsakaninta da uwar mijinta. Ta san zole za ta ƙara tsanarta akan barin yaran da ta yi. Bisa tilasta haɗiye maganar, ai ido ba mudu ba ne, ya san kima. Shi kanshi Abdallah ai ya san Dijan nono take sha. Haka kuma rigimar Mahmud ba kowa ke iya ta ba, don haka ta sami shi ido. Babbar ‘yarsu Fatima mai kimanin shekaru 7 ta iso gidan bayan tashi daga makarantar boko. Idan ka dube ta za ka yi zaton shekarunta sun zarta haka, saboda ta taso gab da garin jiki. Da iske Abdullah ya dawo ya kawo furawa da ita ce abincin ranarsu a kullum. Ta shigo da sallamarta ta gaida shi ya amsa. An tashi ko? Ta ce eh. Ta cire kayan jikinta ta sauya na gida ta fito. Ta soma haɗa kayan wanke-wanke. Ya dube ta ya ce ke Afra, sunan da yake kiranta da shi saboda sunan innar shi ne na gaskiya. Da sauri ta iso inda yake ta duka. Gani ta ce gana Abba. Ya ce me zaki? Ya tambaye ta. Ta ce wanke-wanke zan. Ya ce to bari ranar nan ta yi sanyi sai ki ko? Ta ce to. Har ta miƙe sai kuma ta dawo, a yaushe za ka maido wasu Mahmud da Dija? Ita fa inna ba ta da nunan bawa Dija. Ya murmushi ya ce in an jima zan amso su. Na san Mahmud da rigima, yanzu haka yana can ya ishi inna da rigima. Ta yi saurin cewa in dai za ta riƙa bayi shinkafa ko taliya to ba zai yi rigimar sosai ba. Wani sanyi Sadiya ta ji a ranta, kwana ɗaya ta yi ba tare da yaran ba, amma kewarsu ya dame ta. Da a ce gari lafiya suke ita da surukar tata, to da ta rufe ido ta je ta karɓo 'yan 'ya'yanta. To yanzu da ta je cibi ne zai zama ƙari, amma ta ji daɗi da yau zai je ɗauko mata sanyin idaniyarta.
Abdullahi dubi Sadiya da ke ta damun fara ya ce, "Sadiya, na ga kamar kin ji daɗin barin yaran nan wurin inna ko?" Ta dube shi, "To me zai same su? Dija ma idan ta ji uwar bari abinci za ta kama. Kenan a bar su a can wajen innar? A aka amso su saboda idan aka bar mata su ba a yi mata adalci ba. Saboda idan ba a nema mata hutu ba, bai kamata a ƙara mata ɗawainiyar yara ba. Ko ya ka gani? Ni ma dai na fi son ganin yara na kusa da ni. Bari an jima magariba. Idan kin gama girki sai ki zuba. In wuce ma innar da shi, in ya so sai in taho da yaran." Ta amsa da to shi kenan, Allah ya kai mu. Ta miƙa mashi furar da ta dama, ya riƙo hannun Afra suka soma shan furar. A tare har ya miƙe ya nufi komawa akan aikin sa na acaɓa. Kwalba uwa 'yan shari, ko kin fashe da sauran shari. Ta yi murmushi, "Wannan haka yake ƙuda a mutu wajen kwaɗayi. Me bayani?" Ya ce mata, "Wata magana ce na kawo miki wurinki, don haka ina so ki ƙure malejin iliminki na bariki. Ki bani shawara don na san 'yan bariki ba sa rasa tuggo da makirci irin na 'yan duniya. Bare ke da kika amsa sunan Kwalba uwar shari." Ta ce, "Hun guda kenan, to ina jin ka, sai dai fa ka sani bani aikin banza. Idan har za ka biya ni yadda nake so to za ka same ni fiye da yadda kai zato, ai ba a banza nake amsa sunan Kwalba ba. Idan kuma nasara ce matsalar ka, sai in ce ka kwantar da hankalinka, tana hanyar dawowa gida." Ya ce, "Ba nasara ba ce damuwata, kin san na faɗa miki na ga wata yarinya ina so. Ta sanar da ni wai matar aure ce, to shine nake so ki bani shawarar ya za a yi in same ta. Ni dai na yi alkawarin in dai kuɗi ne na da amfani, to babu abin da zan nema ba tare da na same shi ba, duk kyawun shi ko munin shi. Bare mace abin da na ɗauke ta abin jin daɗi." Ta ce, "Wai tsaya guda, da gaske matar aure ce kake bibiya? To ba zan iya yi maka komai a kai ba gaskiya. Dan na riga na gaya maka duk iskanci na ina kiyaye matar aure, duk da ni ɗin ban taɓa yin shi ba. Idan iskancin kake son ɗaurewa to ga karuwai nan sabbi da tsofi, in kuma nasara kake son ɗaura muku auren daduro ma sai in ɗaura muku." Ya ce, "Ban ki take ba Kwalba, har wannan ma za a iya yi, amma ba irin su nasara ba. Ina tabbatar miki da idan na samu matar can to gaba gaba da dadiro ma zan iya yi." Kwalba ta kase shi da cewa, "Amma duk ka rasa macen da zaka bibiya guda sai matar aure. Shin ka san girman aure kuwa?" Kwalba ta kase shi da cewa, "Amma duk ka rasa macen da zaka bibiya guda sai matar aure. Shin ka san girman aure kuwa? To bari ka ji, al'arshin Allah yana girgiza idan aka yi sakin aure, bare ka ji. Bare kai da kake son yin gatsali da gadara ko ma yin kutse a cikin lamarin aure, da har wani zai auri mace ka ce dole ita kake so. Duk zunubin da ka ɗiba bai ishe ka ba guda, sai ka haɗa da kashe aure. To Allah ya sani. Ba dai iya ɗaure maka ba zan iya ɗaure maka gindi ba duk karuwar da kake so. Ko da dadiro za mu ɗaura muku, na san girman laifin ba zai kai na kashe aure ba. Ta shigo ɗakin jaye da turoli, "Ki haƙuri Anti Kwalba, na shigo muku babu sallama." Ta dube ta a ɗage tare da taɓa baki. "Na yi mamakin ki Anti Kwalba, ga alama kin san komai amma kika take sani. To idan ku haka sani yake ba shi da rana, kalamanki da tsinkayenki sun nuna kin san komai akan rayuwar karuwa da bariki. Amma me yasa Kwalba baki nemi kuɓutar da kanki ba, baki kuma saduda ba? Shin ke baki gudun ki yi abin da ya fi na bibi muni? A yanzu na tsinkayo kina faɗin da iskancin ki, kina kiyayar matar aure, har ma kina kawo darajojin aure da al'arshi yana girgiza in aka saki aure.
To me yasa ba za ki bi hanya da kika gani ba ne? Kawai saɓanin makauniyar hanyar da kike bi, ƙara dai ki ɗaya da ki unkuli da kan zabo. Kina karuwa kina wa'azi, ai ba zai yiwu ba. Anti Kwalba ta ce kin ga me abin ba yaro, kin ganni nan? To na zarta ki ta ido na a yi min na zarta ki yi min ɗiba albarka, bari ki ƙaramar karuwa. Shin ba kin zaɓi tuba da komawa gidan gyatumi ba? To ki shige sai kar ki zage ni kawai. Kin mance alherin da na miki ne yasa kike ƙoƙarin zagi na, dama haka bariki take. To bari in tuna miki ba don in yi miki gori ba, sai don na ɓatar da kuɗi, don na ɓatar masu kuɗi kuɗi da yawa a kanki, kafin ki goge ki zama mace. Na shayar da ke, na ciyar da ke, na tabbatar da ke kin yi kilin kin goge kirci da kaushi. Da duk wata annakiyar ƙazanta ta rabu da jikinki, amma yau ne kike nunawa da yatsa har ma tukwicin zagi ya biyo baya. To na gode, dama haka bariki ta gada. Ce yan nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.